الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. باب تحريم استعمال إناء الذهب والفضة على الرجال والنساء وخاتم الذهب والحرير. Babun an hana amfani da kofin zinariya da azurfa alar rijali wan nisa, maza da mata, wa khatamu zahabi wal harir alar rajuli, da kuma haramcin zinariya, zoben zinariya ga namiji, wa ibahatihi lin nisa, da halatta shi ga mata, wa ibahatul alam, da kuma halaccin sa riga mai zane, mai sanda-sanda haka, wa nahuhi, da makamancin haka, alar rajuli ga maza. Ya kasance in za a yi ɗinkin a jikin riga, ko da na zinarin ne, to kada ya wuce arba'a asabi'in, faɗin 'yan yatsu huɗu. In zinariya ne, kaman abin nan kenan, kamar yadda ka san ma ɗinkinmu damɓara muke yi, amma na alkyabban nan za ka baya fin faɗi biyu, kamar a baya irin ta Larabawa nan ko za ka ɗinkin da yake gaban alkyabbar ko a bayar baya wuce faɗinsa, baya wuce ɗan yatsa biyu ko uku. To ya halatta. Hadis Albarra bin Azib kenan, radiyallahu anhu, qala: amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi sab'in. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da abubuwa guda bakwai. Wa nahana an sab'in, kuma ya hana mu abubuwa guda bakwai. Ya umarce mu mu abubuwa bakwai, kuma ya hana mu abubuwa bakwai. Amarna bi iyadatil maridi, ya umarce mu da mu duba marar lafiya, mu je dubiya. Mutum ba da lafiya, ka je ka duba shi. Kana duba shi ka taso, kar ka zauna zaman hira. Kuma kada ka dinga kalle-kalle a gidan. Yayin da za ka yi ga gurin marar lafiya, inda yake nan za ka je. Ba za ka sa idonka a gidan kana kalle-kalle, ka kallo abin da dole sai ka zo ka ba da labari ba. Wattiba'il janaza, da rakiyar jana'iza. Mutum ya idan ya mutu a raka shi gidansa. Da haka in aka yi sallah, ladan sallah daban, ladan rakiya daban.
Wani kuma yana nan hi bai sallar ba, hi bai rakiyar ba. Saboda kai ne an ce mutum ya mutu, kawai ka tafi makabarta za ka je ka yi tono, kuma ku yi tona kabarin, kuma ku zauna, kuma ku dinga jiran a kawo shi. Kai dai kaga kai ba ka yi sallar ba, kai ba ka yi rakiyar ba, ka tsaya dai kawai a aikin gayya ko? Wa tashmitil adisi, da kuma gaida mai atishawa. Mutum ya atishawa sai ka ce yarhamukallah, in ya ce alhamdulillah. Domin Allah yana son atishawa kuma baya son hamma. Shi kuma shaiɗan ya fi son yin hamma. In ka yaye baki kuma ya ma dariya. Shi abin da yake bai dariya kenan. Shi wasan kwaikwayon da yake kallo shi ne kawai kai atishawa in maka dariya. Da haka annabi ya ce ka tohe bakinka. Wa ibahati wa ijabati da'i, da amsa kira. Mutum ya kira ka wajen walima ne, ɗaurin aure ne, sai ka amsa. Idan mantawa kai ko kuma kana da uzuri, ka ba da uzuri. Sannan idan mutum biyu suka zo suka gayyace ka a lokaci guda, to wanda gidansa ya fi kusa da gidanka shi za ka je. Idan kuma ɗaya ya riga ɗaya, to wanda ya riga ɗin gurinsa za ka. Kamar a ce talaka ne ya gayyace ka, talaka ne ya kawo ma takardar gayyata, kuma sai aka ce ga ciyaman ɗin ƙaramar hukumar ku ya kawo ma katin gayyata, shi ma zai aurar da ‘yarsa ko zai aurar da ɗansa, ko kuma gwamna ya kawo ma katin gayyata. Yanzu a yanayin namu wanne mutum zai?
Shugaban ƙaramar hukuma.
Sai ka tsaga katin talakan ko? Kuma shi sai ka ga mutum za ka yi walima ko za ka yi ɗaura auren, waɗanda za ka gayyata ɗin, wanda za su zo ba ka gayyace su ba, wanda in ka gayyace su za su zo, sai ga ba su ka gayyata ba, ba su ka mayar muhimmanci ka ba su katin gayyata ba. Wanda ba za su zo ba ɗin su ka kai wa katin gayyata ko ba su zo ba. Dama Isa Annabi sallallahu alaihi ya ce mafi sharrin abinci shine abincin walima. Ana kiran wanda ba za su zo ba, a bar wanda kuma za su zo. Wa ifsha'is salami, da yaɗa sallama. Duk wanda ka gani ka ce assalamu alaikum. Mu dinga sallama a tsakaninmu. Duk inda lokacin da ga ɗan uwanka kai masa sallama, kuma shi ma ya ce wa alaikum salam, ya zama haƙƙi kenan. Bai kamata a ce mutum ya ce ma assalamu alaikum kuma ka ce yawa barka dai, bai dace ba. Wa ibraril muqsimi, aka ce ibraril muqsimi, malamai sun yi fassara da dama cewa da tabbatar abin da kai rantsuwa a kansa. In ka rantse a kan abu, to ka yi ka aiwatar. Ko kuma idan ɗan uwanka ya rantse, to kada ka jawo masa kafara ba. Ce wallahi ba zan baka ba, kuma ka ce dan Allah dan annabi ka taimaka mini. Ya rantse fa ba zai ba, kuma ka zo ka rarrahe shi, ka rarrahe shi, sai ya ce to, amma kuma fa ka gaya masa cewa zai kafara ba, ba gaya masa cewa kafara ta kama ka ba. Kamar na tsallake ku?
Wa nasrul mazlum, da taimakon wanda aka zalunta, musulmi ne ko kafiri ne, sai ka taimake shi. Wanda an zalunci shi sai ka taimake shi, ko ana hirin zaluntarsa. Shi ne a wani hadisin ya ce ka taimaki mutumin da zai zalunci kuma ka taimaki wanda za a zalunta. Ya ce wanda aka zalunta dai an san hanyar da za a taimake shi ne a ƙwata mar haƙƙinsa. To wanda zai zalunci kuma ya za ka taimake? Ya ce ka hana shi zalunci in zai hannu ko? Shi ne wa ibrarul muqsimi, shi ne ka taya ɗan uwanka ya tabbatar da abin da ya rantse a kayi, kar ka zuga shi kuma ya karya wannan rantsuwar, kuma mai yiwuwa cin moriyarka ne, kuma shi baka bashi yayi kafara ba. Ke kada mutum ya yi rantsuwa kuma ka hana shi aiwatar da abin, kuma baka ba shi dama, baka fahimtar da shi cewa akwai kafara ba. Wa nahana an khawatimi zahabi, ya hana mu yin zobe azurfa. Wancan bakwai ɗin ta zo ko? Yanzu za mu shiga bakwai ɗin da aka hana. Ya hana mu zoben zinariya. Wa an shurbi fil fiddati, kuma yana mu shan ruwa a azurfa, a kofin azurfa. Au ƙala aniyatil fiddati, a shakkar rawi kenan, ko kuma kofin kwanan azurfa. Kuma ya hana mu mayafiri, shine ya hana mu shimfiɗa, sayan shimfiɗa wadda aka saƙa ta da azurfa ko zinariya. Shimfiɗa ce ana yin ta da alharini. To ya hana mu yin wannan shimfiɗar wadda aka yi ta da alharini ta alfarma, kar mu riƙe ta. Wal qasiyi, da kuma qasiyi, wata tufa ce da ake yin ta da alharini da zinariya, an jingina ta ne zuwa ga garin da ake yin ta, shine qasiyi. Wata alƙarya ce a gefen kogi a Misra, su ne suke yin wannan rigar a lokacin. Ita ma da ratsin zinariya a jikinta. Wa lubusul hariri, da kuma sa alharini. Wa dibaji, da dibaji shi ma nau'i ne wanda ake haɗa shi da alharini da kuma zinariya a saƙa ta, tana ƙyalƙyali. Wal istabraq, shi ma wannan kalma ce kuma ta Furs, ita ma dai ana nufin riga wadda aka sa mata ratsin zinariya ko azurfa. Kaga duk abun ya zama a kaya aka hana ko amfani da zinariya da azurfa. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-ashriba, babu aniyatul fidda. Hadisu Huzaifa an Abdurrahman bin Abi Layla annahum kanu inda Huzaifa. Yace Abdurrahman bin Abi Layla suna zaune tare da Huzaifa.
Fastasqa, sai Huzaifa ya ce da wanda yake zauna ko kuma wanda suke kusa da gidan nasa, wanda suke ƙofar gidan nasa, kawo mana ruwa mu sha. Fasaqahu majusi, sai wani majusi, wani ba maguji ya kawo man ruwa. To sai zai ɗauko man ruwa a kofin zinariya ko kofin azurfa, sai ya kawo ruwan a cikin kofin azurfa ɗin. Falamma wada alqadaha fi yadihi, lokacin da ya ɗora ƙwariyar ko kwanan a hannun Huzaifa, yana ajiye masa a hannunsa, ramahu bihi, sai Huzaifa ya jefe shi da ruwan, ya kuza man ruwan da kwanan da komai da ruwan da kwanan ya jefe shi. Wa ƙala ya ce, sai Huzaifa ya ce, laula anni nahaituhu gaira marratin, ya ce ba dan na hana hi ba sau ɗaya ba, wala marratai ne ba sau biyu ba, ya ce ba dan na hana hi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau nawa na hana ka ka kawo ruwa a kofin zinariya? Na hana ka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma baka hana ba. Shi sa mai ruwa da ƙarin bayani ya ce ka annahu ya ƙulu lam af'al hadha, ya ce kai ka ce abin da yake nufi shine ba dan na hana ka sau ɗaya, fiye da sau ɗaya ko sau biyu ba, da ba zan jefe ka da ruwan nan ba. Amma tun da na hana ka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma ka ƙi amincewa, to don haka ne ya jefe da wannan ruwa. Walakin ni sami'tu nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la talbasul harira, kada ku sa alharini, wala dibaji ko dibaji, wala tashrabu fi aniyati zahabi wal fidda, kada ku sha ruwa a kofin zinariya ko kofin azurfa, wala ta'kulu fi sihafiha, kada ku ci a kwanan, kada ku sha ruwa a kofi na zinariya, kar ku ci abinci a kwanan zinariya. Fa innaha lahum fid dunya, kwanan zinariya da cin abinci a kwanan zinariya da shan ruwa a kofin zinariya, wannan duk rabon kafirai ne a duniya, ku ba su su sha rabansu. Wala na fil akira, mu kuma rabon yana lahira. Ba za ka ɗaga kofin zinariya ka sha ruwa ba sai a aljanna. In ka sha a duniya to ka samu matsala da na lahira ɗin. Sai ba za ka sha ruwa a duniya a kofin zinariya, kofin azurfa ba, ka bari in an je lahira a aljanna ka sha. Duk da mu yanzu a wannan gidan yanzu aka je ka tadda kofin zinariya, ko da yake akwai inda za ka je ka tara, amma dai gani ke yanzu a in ba a ƙasashen Laraba ba ko ƙasashen Turai, ya mutum zai sha ruwa a kofin zinariya, duk kofunan nan. Amma ne in kuɗi ne ya yi, ko gwamna ne ko wani shugaban ƙasa ya yi haɗin ko. أخرجه البخاري في كتاب الأطعمة، باب الأكل في إناء مقددة. حديث عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب رأى هلة سيراء. To kaga yadda ake so a gudanar da rayuwar zamantakewa da mutane. Duk abin da aka yi, to in aka yi saɓanin haka, to sai ka tuntuɓi mutumin da me ya faru. Kawai mutum ya ce a yi kaza, kuma sai ya dawo ya ce kar a yi. To.
To kaga za a tambaye a ce me yake nufi ko? Ba za a ɗauki cewa don me isa zai haka ba, ba tare da an ji hanzarinsa ba. To Umar ɗan Khaɗɗabi sai ya ga ana sai da wata hullatu saira, wani kaya ne set iri ɗaya wadda ake ce masa hulla, ma'ana kaya ne da riga da wando iri ɗaya ko da mayafi da zani iri ɗaya, kyawawa ne. Aka ce saira ana nufin alharini kenan, tatacce tsagwaransa, alharini ne tsagwaransa, rigar tana ƙyalli tana yalyali, shine hullatu saira, mana kaya set guda amma na alharini. Inda babul masjid, ana sayarwa a ƙofar masallaci. Al'utaridu ne ya kawo su Madina, ya kasa wai zai sayar. Sai Umar ya zo ya ga kayan sun yi kyau, sai ku ya taho da hanzarinsa. Faƙala ya ce, ya Rasulallah, law ishtaraita hadhihi falabistaha yawmul juma'a, ina ma ka sai wannan rigar mai ƙyallin nan ka dinga sa ta ranar juma'a. Ce ba za ka biye ta mutane ba, saboda yanzu mutane sun suke he kayi sai ka zabga ado ya fi kwarjini a wurin mutane ko? Ko ba basaraki ba ne ka in ka sa riga sai a ce maka yallaɓai, ko ba malami ba ne ka in ka sa riga ka hinta uwar riga ka yi riga irin ta malamai a ce maka a kar mukallahu. Sai a ce maka shek mako. Isa Hehu Jaha ya an gayyace shi, sai ya tafi gurin gayyatar tasa da riga irin wannan labaran na Laraba da suke yi. To Hehu Jaha sai a gayyace ya tafi da rigarsa, ya riga ya tafi da ita. Da haka yana zuwa aka ture shi, ga yana daga cikin manyan baƙi amma aka ture shi, bai sami damar higa ba, sai ya koma gida, sai ya sako riga da alkyabba, ya iyo shiga ta gidan sarawani, ya taho yana muzurai, yana zuwa ake ba da hanya, ku ba malam hanya, ku ba hanya, aka ba hanya, aka zo aka ba kujera mai kyau, ya zauna. Bayan ya zauna aka kawo masa abinci. Da aka kawo masa abinci, da yake dama irin wannan almara ce ta Hehu Jahadin, da aka kawo masa abinci sai ya sa, sai ya ce da, sai ya ɗauki gefen rigar ya cusa a cikin abincin, ya ce da babbar rigar ta ci. Shi ne suka ce, malam ya kai haka? Ya ce, a dama ai ta kuka ba, ni da na zo na ai ba ku ban ba, amma da na sako wannan babbar rigar na sha ado kun ba ta, da haka ita rigar kuka karrama ba ni kuka karrama ba. To Umar ɗan Khaɗɗabi sai ya ce, ya Rasulullahi, ka sai wannan rigar ka dinga sa ta ranar Juma'a, ta alhari ne ce fa. Walil wafadi idza qadimu alaika, haka idan aka ce wasu tawaga, wasu baƙi, kayi manyan baƙi, kawai sai ka saka fito. Nisa mun je wani taro Dutse, muna taro da wasu malamai, sai ko ne ta ya ce ya kamata duk inda za mu je mu dinga a dinga zabga kwalliya, ana yin ado, ana yin ado.
Yanzu malamai ma ya kamata su dinga sa riga, su daina sa riga irin ta tawaru. Ya ce shi yaronsa ne ya samu matsala a Dutse. Da ya samu matsala ya je ministry ɗin, aka yi ta zuwa ana cewa akramakallahu, to babu komai, ka je za a yi. Ya je ba a yi ba. Sai da ya je zuwa gurin wasu biyar, kuma daga ƙauyensu zai ɗauko kuɗin mota ya taho. Sai wani a ofishin ya ce, "Malam, ni abin da zan gaya ma, wani mutanen in ka taho da raunin ka ba mutunta ka za su yi ba. Ai zuwa za ka ko ba ka da ka aro kaya ka sa, a yi musu ƙaro, a yi musu guga malam, ka sa takalmi, ka sa tabarau, kuma in ka zo ka ofis ɗin kar ka cire takalminka, ka higa da takalminka, ka higa da takalminka." Ya ce wai da ya je ya samu irin rigar nan mai ƙaran nan, ya sa hintima babban riga, ya je ya sa tabarau, yana zuwa yana buɗewa, yana shiga, aka yi mai ofis ɗin ma ya tashi tsaye. Ya laga ta malam, me ya faru? A ji shi yaro na ne na biyo so aka ce aka ɗauko fayil ɗin nan take aka yi masa. Babban riga ta yi aiki. Wai mutane sun canza yanzu, ba abin da suke girmamawa he riga. Wani suka ce to ai wannan ra'ayinka ne, kowa sai je ra'ayinsa ko? To da ya zo ya ce da Annabi sallama, "Ya Rasulullahi, ga riga can ta zinariya ka saya." Faƙala Rasulullahi sallama, sai Annabi sallama ya ce, "Inna ma yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu fil akhirah." Wanda yake sa wannan rigar fa ba da rabo a lahira. Wanda yake sa irin wannan rigar fa ba da rabo a lahira. To kaga Umar ya gane, ya san hukuncin wannan rigar ko? Ya san hukuncin sata. To kuma ina ya Allah babu ya Allah, kwana ɗaya biyu, summa ja'at Rasulullah sallama minha hulal, sai aka kawo Annabi sallama kyautar wannan riguna, irin wannan dai riguna aka kawo masa kyauta. Aka kawo masa kyautar rigunan bai sa ba, sai ɗauki riga da mayafi guda ɗaya, set ɗaya. Wannan rigar fa da Annabi ya ce fa wanda yake sa ta bashi da rabo a lahira. Fa ata Umar bin Khattab, sai ba Umar ɗan Khattabi min ha hullatun, sai ba ɗan Umar ɗan Khattabi guda ɗaya. A riwayar sai Umar ɗan Khattabi ya taho a guji da aka kai mai rigar fa, ya taho yana kuka, yana kuka, ya ce, "Ya Rasulallah, ka sauta ni ha, ya ka bani wannan rigar, ka ce ka bani rigar nan? Wa qad qulta fi hullati Utarid ma qult, bayan abin da ka faɗa game da wannan kayan da na gaya ma wanda Utaridin ya zo ya ajiye yake sayarwa, kuma duk iri ɗaya ce. Ka faɗa abin da ka faɗa ya Rasulullah, ka ce wanda yake sa ta ba da rabo a lahira, to kuma ka bani." Kaga yanzu da ya taso ya nemi bayani ko? Amma yanzu idan mutum ya maka abu, in ya maka saɓanin sai ka ce ya rena maka hankali. Ba za ka je ka tambaye ka ce me yasa ya mun haka ba ko? Kaga an ce masa wannan ba rabo a lahira kuma an baka. Sai ka to kenan ni ma bani da rabo a lahira ɗin. To amma sai ya zo ce, "Ya Rasulullahi, ga abin da yake faruwa." Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inni lam aksuka hali talbasaha, ban baka dan ka sa ba." Fakasaha Umar Ibn al-Khattab akhan lahu bi Makkah mushrika. Sai Umar dan Khattabi ya bawa Ɗan uwansa mushriki a Makka. To kaga haka ake so ko? Idan mutum ka ga ba daidai ba, sai ka tambayi mutum ka ce, me yake faruwa ne? Da ka yi kaza kuma yanzu ka yi kaza. Kaga he baka amsa ko? Ba za ka fassara abin da zuciyar mutum take ciki ba, ba kuma za ka gane ka fassara me mutum yake ciki ba ko? Hadisi Umar an Usman an-Nahdi, Abi Usman an-Nahdi: atana kitabu Umar wa nahnu ma Utbatu bin Farqadin. Yace littafin Umar ya zo mana a lokacin muna tare da Utbatu bin Farqadin a Azerbaijan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anil hariri illa hakaza. Annabi sallallahu alaihi ya hana sa alharini sai haka. Wa ashara bi isbu'aihi allataini taliyanil ibham, sai nuna da yan yatsansa wanda suke kusa da ibham, wayannan ki, wannan shine ibham, wayannan biyun. Yace sai dai in faɗin ɗinkin bai fi haka ba, a alkyabbar za a yi. Game da aka yi ganin ai mu ne duk a duniya, ai a nan da Afirka ne za ga an dambara aiki a babbar riga ko an dambara shi ya dambaro, amma su za ga ai alkyabbar su kawai dan wannan abin ne ko za ga an ɗan zagaya da aiki haka. Qala fama alimna annahu ya'ni al'alam. Abinda muka yi zato shine wannan ɗan aikin da ake yi a gaban riga. Hadisi Ali radiyallahu anhu qala ahada ilayya nabi sallallahu alaihi wasallam hullatun sayra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani hullatu sayra. To bayan an ba Umar ma, sai annabi ya ɗauke sai ba Ali bin Abi Talib. Shi kuma Ali bin Abi Talib kawai ya sako. Falabistuha, ya ce he na sako ta. Fara'aitu al-ghadaba fi wajhihi, sai na ga fuskarsa ta sauya. Ina sako ta na ga, na kalli fuskar annabi na ga ta canza. Sai ya ce a wata ruwayar sai annabi ya ce, gyatumarka ce ta saka kai haka? Sai ya koma gida, fashaqaqtuha bayna nisa'i, sai ya raba, sai ba matarsa, ma'ana ya tsatsaga aka mai da ita irin tufafin mata, shike ne ya ba matarsa. In ya ce nisa'i, matarsa kenan. A wata ruwar kuma fawatimi, ya ba matarsa Fatima, ba za a ce fadimomi ba. An Anas bin Malikin an Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Anas dan Malikin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ce man labisa al-harira fi dunya lam yalbasuhu fil akhirah. Wanda ya sa alharini a duniya ba zai sa a lahira ba. Lam yalbasuhu fil akhirah. Wa an Uqbah bin Amir annahu qala uhdiya ila nabi sallallahu alaihi wasallama furuj haririn, an bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama riga ta alharini, falabisahu fa salla fihi, sai ya salla, sun man sarrafa, sannan ya idar, fa nadha'ahu nadha'an shadidin, ya ku cire rigan a fusace, kalkari halahu, kamar baya so. Fa qala la yanbaghi hadha lil muttaqin. Wannan ya ce wannan rigar bata dace ga masu tsoron Allah ba. An ba shi rigar ta alharini ce, cire ta, ya ce kai, wannan bata dace da mutanen masu tsoron Allah ba. Sai mu tashi a nan ko? Wannan muka faɗa daidai, Allah ya mamla da wanda muka kuskure, Allah ya mana. Na'am.
Malam, sarakunan mu, musamman manyan manyan sarakunan mu, za ka suna sa bayan ratsi na nan za su sa kaga nan hannu wannan ɗin ɗan hannun to lokacin da
Ai kuma
za ga an sa shi a ratsin nan ƙarƙashin ta haɗu da na ƙasa.
Ai kuma baka sani ba ko alhari ne ko ba alhari ne ba ne.
Alharini ne, domin sau da yawa za ga sun hau ɗin ma 'yan jarida suna cewa ko mai martaba ko wani ya sako riga mai ratsin alhariri, wani lokacin ma su ce riga.
Ito amma ai bata fi faɗin ɗan yatsa biyu ba, ko ta fi faɗinsa? Ai bai fi ɗan yatsa biyu ba ko? Yawwa.
Ba tsayin ba kenan.
Yawwa, faɗin ba tsayin ba.
Faɗi ba tsayi ba. Faɗin kamar irin design haka.
Faɗin ba. Kaga mu ai in ba kufta ba, ai faɗin Damɓara shi ake ko? A nan haka za a damɓara shi gaban riga. To wannan ba in wannan mai faɗin ne kaga aka yi na alhari ne, kaga an saba ko? Amma an siriri ne bai fi 'yan yatsa biyu ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.